Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Tuba da masu kallon mu, barkanmu da dawa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi mun karanto daga kanu daga wasu jaridunmu na safiyar yau, inda a yanzu kuma ga bakonmu nan na tare da mu. Barkanmu da dawa, Abdul Fatah.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kamar da muka yi muku alkawari cewa idan muka dawo a cikin shirin namu za mu kasance tare da bakon mu. To, a yanzu dai ga mu ga bakon mata da wato Honorable Ibrahim Garba Tilon. To, ranka da barka da zuwa.
Barka da shigowa.
To, shine mai mana fashin baki na wannan safiya, inda kuma dan siyasa ne, kuma dan kasuwa ne, kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, kuma mai fashin baki. Ranka daɗe, muna yi maka barka da shigowa cikin shirin a karo na biyu. A cikin kanun labaran, idan muka dubi jaridu, yawanci sun wallafo wato wani bashi da Najeriya take ƙoƙarin ciyowa a karo na karo dai gashi nan da ta kuma ciyowa, wanda idan muka yi la'akari a baya, tun daga farkon hawan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya ringa wato neman majalisa ta amince masa domin ya ciyo bashi domin aiwatar da wasu manyan ayyuka, har da ma wajen cike wato gurbin wani wato kasafin kuɗi, inda har ana ganin cewar ita majalisar tarayya ma kusan ta zama yar amshin shata ne, domin ganin cewar duk abin da shugaban kasa ya buƙata, ana ganin cewar kawai da ya je shi kawai zuwa suke su saka masa hannu kawai ya wuce, su dawo masa da kayansa. Wanda kuma haka din, idan muka dubi wannan basuka din, abun yana ta ƙara ƙaruwa ne ma Najeriya, wanda kuma har yanzu ba a gina wasu abubuwa da za a iya ganin cewar za a mai da wannan kuɗaɗen ta wannan hanyoyin ba. Ya kake kallon waɗannan jerin basussuka din da ake ta cewa, wanda gashi kuma har yanzu ana ƙara cin wasu basin?
Na, salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV mai albarka. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci.
To, muna godiya.
Ni dai sunana kamar yadda ka faɗi, Honorable Ibrahim Garba, ana mun lakabi da Tilon. Wannan suna kenan da 'yan siyasa suka dora min ko suka sanni da shi. A gaskiya na yi nazari a game da wannan basussuka da kake magana federal government take neman ta ansa ko ta ci gaba da ansa, don wani abu ne tun daga zuwan wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari, wato an yi ta ansan basussuka ba adadi, kuma waɗannan basussuka ba alkhairi ba ne a gare mu. Su ne kamar wani takunkumi ne ga al'ummar ƙasa, don wannan bashi yana dakale mu, yana hana tattalin arzikin ƙasan ya haɓaka, domin hanyoyin da ake bi a anshi bashin akwai wasu sharuɗa waɗanda yake a yadda muka sani har da ma karya a darajan kuɗaɗenmu na nan, domin duk cikin sharuɗan ba da bashi ne sai kun karya darajar kuɗin ku. Shi yasa ka ga ana ta faman wahala, ana 600 akan dala ɗaya. To, duk wayannan abubuwa ne waɗanda yake ba alkhairi ba ne a gare mu. Kuma kuɗaɗen nan da suke ansa, shi shugaba Muhammadu Buhari yana da wasu manufofi da ake ce mana, don yanzu kan labari abin yake zuwa a gare mu, ba ma ganin su a aikace. Ya yi ta kirarin cewar shi zai yi ƙoƙari, zai yi kaza, zai yi ma al'umman ƙasa duk abubuwan da ya jera ya alƙawura cewar zai yi su. Har yanzu dai babu wani takamaiman abu wanda ya tabbata daga cikin alƙawarin da yake mutanen ƙasar nan. To, a yanzu menene amfanin wannan bashi a Najeriya? So wannan majalisa da muke da ita ya rage gare ta, don zaɓe ne yanzu yake kawo kai. Idan suka ci gaba da irin wannan, to su ma 'yan majalisan su sani da damansu ba za su dawo kan kujerunsu ba, don al'umma sun gaji da irin wannan abubuwa wakilci da ake yi musu a wannan ƙasa.
To amma kana ganin cewar wa'annan basuka ɗin, kusan idan aka ce za a ji a ce wa'annan bashi ɗin, akwai dalilin da yasa ake nema a ci bashi ɗin.
Yanzu ko da yanzu da ake magana, ha yanzu kusan ma'aikatan gwamnatin tarayya sun yi bikin Kirsimeti ne ba tare da sun samu albashinsu ba. Irin waɗannan abubuwa ɗin da wasu manyan ayyuka, tun da a wancan lokaci da aka ce za a ciwo nan bashi kaɗan, an yi maganin gyara, wato ci gaba da ayyukan manyan tituna ɗin nan da ita gwamnati tarayya ta fara. Ba ka ganin cewar haka ɗin idan aka ciwo bashi yana iya sa a biya wasu basussuka, misali yan gida, misali ma'aikata, a biya su wasu kuɗaɗe haƙoƙinsu? Ga ita ma ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU suna batun magana ba a biya su wasu haƙoƙinsu ba. Ganin a irin waɗannan bashi ɗin za a iya biyan su? Idan ka dubi ƙungiyar likitoci, su ma haka dai a irin waɗannan makaranta suna barazanar zuwa wajen aiki. Ba ka ganin cewa bashin zai iya taimakawa wajen biyan wasu abubuwa, tun da an ce bashi hanji ne na cikin kowa?
To wannan gaskiya ne kamar yadda kake a bayani a kai. Mun yadda bashi hanji ne, kuma mu yanzu ai gaba ɗaya bashin ma ya haɗiye irin hanjin da muke da shi, ya zama shi kaɗai ne yake rayuwa. Yawwa, saboda bashin nan Najeriya ta zama kuturwar bashi a duniya. Muna kirarin kamar wai ita ce giant of Africa, so amma gaba ɗaya ta zama ba ta da wani tasiri a idon duniya saboda wannan bashi da ake bata. Bashi ne wanda kamar da na gaya maka yana da matsaloli da yawa. Ana cin bashi, ai akwai bashi suka da aka ci, gwamnatocin da suka shuɗe baya sun ci bashi, amma bashi ne waɗanda hankali na iya ɗauka. In ka ji an ce an ci bashi, za ka ga muhimmin abu ne aka yi da waɗannan kuɗi na bashi. Wannan mutum da aka kafa wannan gwamnati ake cin bashi, babu wani maganar hanya, babban hanya. Mu a nan a arewacin Najeriya hanya kwara ɗaya ce muke iya gani, ita ma ga ta nan babu wani rana da za a iya gama wannan hanya.
Haka suka gaya maka?
A haka yake, saboda hanya ta ce ina bi yau da gobe ina gani hanyar Kaduna, saboda muna cikin mutanen da har yanzu
Amma kuma ai kana ganin ana aiki.
Ina ganin ana yi, to amma yaya ake yin aikin? Shi ne
Ba ganin saboda ingancin sa ne sa aikin ya ɗauki tsawon lokaci ba a gama shi ba?
A'a, ai inganci daban kuma yin aiki daban. Yanzu kamar idan na ce alfata, zan gaya maka daga Abuja nan, idan ka zo ka baro Tafa, kana barin Tafa ka tafi Eh, ka doshi Jere, kamun ka kai garin Jere ko junction na Jere, to aikin ya tsaya daga nan, babu inda za ka sake ganin shi sai ka shiga Kaduna.
Na doshi Jere.
Kuma tsakanin Kaduna Zaria nan za ka ga ana yin shi wani ɓangare da su. Wannan aiki ne wanda yake yanzu ina ganin in aka haɗa aikin har yanzu ba a kai rabin aikin.
To ranka daɗe, baka ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke ciwo bashin nan yana ciwo bashin don a yi aikin, kuma yana raba kuɗaɗen aikin, amma waɗanda ake bayi ba sa yin abin da ya kamata?
A to don haka sai ya daina, saboda tun da bai iya bin kadin ayyukan da yake bayarwa da kuma kuɗaɗen da yake ɗebowa na al'umma ya ba mutane. Kowa ya sani a ƙasar nan shi shugaba Buhari mutum ne wanda idan ya baka kamar aiki ko amana baya bibiya ya gane aka yi ya aka yi ko me kai, shi daidai ne a gare shi. Mu kuma ga mutanen ƙasa ba daidai ba ne a gare mu. Shi kan shi wannan aikin da kuke kirarin an ba da shi an yi, irin a ringizon da aka yi a cikinsa shi kanshi abu ne wanda yake babu daɗin ji.
To a ringizo ta ina kenan? Ta ina aka
Kuɗaɗe yadda aka soma aikin, in ka duba kuɗin sun ruɓanya, sun ninka fiye da kashi biyu ko uku.
Idan ka ce a ringizo, kana nufin cewa wasu sun yi babakere akan kuɗin, wasu sun karkatar da dukiyar?
Wannan shine a ringizon kenan. Ya za a yanzu a ce an baka aiki a naira miliyan 50, a cikin ƙaramin lokaci baka kai komai da aikin nan ba, kana kan sharan waje, aikin ya dawo miliyan 150. Ta ina? Kuma an baka wannan kuɗin, aikin kuma baka yi, ba wani ƙwararren menene, ba wasu ƙwararrun da ke zuwa suna sa ido suna tsawatawa akan wannan aikin. Kashe-kashen da ake a hanyar nan, haɗarurrukan mota kullum in ka bi hanyar nan zaka gani tirela ta zo ta buge motoci an mutu. Wa'annan masu zuwa su kwashe mutane duk suna amfani da wayannan damammaki ne. Inda suke zuwa su tsaya hanya ce da baka iya tafiya, sando kake yi ka samu ka wuce, sai su fito da makamai su zo su watsa ku duk su kwashe mutane su tafi da.
Baya ga aikin titunan nan, ba za a rasa wasu ayyukan da shi shugaban kasa ya sanya waɗannan kuɗaɗe a ciki ba domin cike gibin ita kasafin kuɗi na shekara ta 2022.
To ba mamaki, mu dai akwai ayyuka da aka ce an kusa gamawa, wasu ma an gama su, amma har yanzu ba mu gan su.
Kamar wani aiki da wani aiki?
Kamar aikin wutar lantarki da aka ce ana yi a Mambila. Wannan aiki ne shekara da shekaru muna ta ji an ce an gama, sai daga baya ma bayan canza minista muke jin labarin cewa wajen ma ko share shi ba yi ba, kuma bayan kuɗi sun riga sun tafi wannan ɓangare da yawa.
Akwai ruwa da aka ce ana yasuwa daga ina ne, teku za a kawo nan baro ina, duk irin wayannan abubuwa ne wanda yake labari ake ji. Idan ka ji zahirin kuɗin da ake kashewa a ƙasar nan da sunan ayyuka, idan ka bibiyi aikin za ka je ka ga babu komai da ake yi.
To a matsayinka na ɗan siyasa, menene matsalar? Ta ina matsalar take?
Eh to, matsaloli dai kan don matsala yanzu in ka ce matsala ɗaya kenan.
Matsalolin to.
Matsaloli shine waɗannan makarraban gwamnatin Muhammadu ba shugaba Muhammadu Buhari, wato mutane ne ya samu waɗanda ba su da alƙibla. Mu a tarihin ƙasar nan daga 1999 dai da aka dawo dimokuraɗiyya zuwa yau, ba mu taɓa ganin irin gwamnatin da ake zalunci na ɗiban kuɗi al'umma a fili, ba wanda ya iya yin magana, ba wanda ya iya. Dole haka za ka duba kuma ka kalla ka bar abin haka. Saboda ne saboda ana kirarin shi shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya. To amma gashi makaraban nashi babu gaskiya tare da su.
To baka tunanin a gwamnatinsa an iya kwato kuɗaɗe da yawa da aka handame su a baya?
Eh to, an kwato kuɗin ina suke? Ai an ce an kwato kuɗi, kuma gashi yanzu kuna yawo da kokon bara za ku je bashi, neman bashi don ku biya albashi ma'aikatan gwamnati. To kaga wannan wani abu ne in ka haɗa su ba za su haɗu ba. Kuɗaɗe ne an ce an ƙwace, an ƙwace. Wannan kwacen ma da ake yi kamar wani abu ne ake yi na yarfe, don muddin kana cikin wannan jam'iyya ta wanda ke shugabanci a yanzu, duk irin ɓarnar da ka yi da abin da ka yi a ƙasa ba wanda zai zo ya taɓa ka, sai dai in kana wani jam'iyyar adawa. To
Idan ka ce ba wanda za taɓa su, ai mun ga wanda suke a cikin a jam'iyyar mun gani kuma an taɓa su kuma an gayyace su.
Wani irin taɓa aka yi musu?
Misali an gayyace su ansa wasu tume-tumen da ake yi musu.
Eh to, gaskiya ne ana kiransu su zo su ansa tun shi ma idan abin ya yi kamari. Akwai abubuwa waɗanda idanuwa in suka yi yawa, maimakon gwamnatin ta yi shiru sai ta ce to an gayyato ka.
Saboda matsin lambar
Saboda wannan matsin lamba. Idan aka yi wannan gayyar, ba wani abin zuwa ake a yi zama a tattauna a san ina ne za a toshe baraka, kai ne laifi sai a ce ka tafi.
Yanzu kana nufin
Ai doka ya kamata ta yi aiki a kai, mu ji an ce an kama wani an ɗaure shi da hukunci kaza wanda yake ya ci amanan ƙasa, ya saci kuɗin mutane talakawa, ga shi ga hukuncin da aka yi a kan shi.
Babu. Kana nufin tun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara mulki har yanzu ba a yi wannan hukuncin da kake magana ba?
To gaskiya inda an yi kan da zuwa yanzu mun gani.
To
Duk manyan laifukan da ake yi babu guda ɗaya da aka yanke aka yi hukunci a kan shi. In akwai shi kuma sai mu
Yanzu kana nufin duk abin da ake ana yi wa 'yan jam'iyyar adawa ne?
Eh, in har ma an aiwatar din. To gaba ɗaya gwamnati ce tana zaune, ai kasancewar ta sukurkuce gwamnatin. Yanzu abubuwan da yake damuwar wannan gwamnati abubuwa ne wanda yake mu al'umma abin da ya kamata mu yi addu'a. Abu ne wanda yake ya fi ƙarfin gwamnati, ya shiga gaba ɗaya, ya zo yana neman ya hallaka ƙasar. Mutanen waje, ƙasashen waje da sa hannunsu ake irin wannan al'amari na kashe-kashe da sauransu. Kuma gwamnatin nan namu da muke ciki akwai abin da ya kamata a ce taki tsaron nan muna da shi a Najeriya, kowa ya san Najeriya muna da jami'an tsaro daidai gwargwado. To yaya abin yake kullum hanya ka ji dan ta'adda ya fito yana kirarin ya
Ina ganin honorable mu dawo kan maudu'in mutum da shi ma wannan magana na tsaro ɗin nan shi ma magana ne mai zaman kansa, kuma ina ganin za mu bijiro da shi a cikin tattaunawar tamu. Mu dubi abin da fi batun maganan ciwo bashi ne da shugaban kasa ya nema, kuma sannan kake magana a kansa, inda a yanzu haka kusan akwai adadin basussukan da ake bi Najeriya kusan sun yi yawa, wanda ma ni da kai ba mu san nawa ake bi mu bashi ba, domin a baya kamar an ce 260,000 da wani abu ake bin.
Ake bin duk ɗan ƙasa.
Ake bin duk ɗan ƙasa, ke ma ana bin ki bashi, yawwa ake bi na ake bin ka honorable. To kana ganin ta ina za a bi domin ganin cewa an hana ciwo bashin nan? Su waye kuma suke da alhakin hana cin bashin nan?
To gaskiya waɗanda suke da alhaki al'umma.
Na'am.
Domin su al'umma suna da tasiri, suna da rawan da za su yi, suna da bajintar da za su iya yi game da wannan bashi. Ba sa son a ci wannan bashi ya kamata, amma ta yawo ta hantaɓan ta wakilci wakilan nan da mutane suka tura majalisun nan su tabbatar ma mutanensu, ko da ba sa zuwa su aika musu da sako cewa mu ba mu yadda ba, ba ma son wannan bashi, ya isa. Saboda in ka tsaya kai nazari ka duba shi al'amari na bashi, idan aka dawo muna son ku nemo malamai su mana Bayani a game da irin wannan bashi. An ce idan ana bin ka bashi, ko ka mutu, wannan bashi ya zama wajibi sai an biya shi. To yanzu a irin wannan rayuwa da muke ciki, wannan bashi da ake ci wanda shekara 50, 70, wanda ba mu da garantin ita duniyar ma za ta iya kai wannan lokacin. To yanzu kana nufin a ce Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya zo duniyar nan ta zo ƙarshe, yaya za mu yi da wannan bashi? Najeriya za a je mu a gefe ne sai an gama taxing din mu muna biyan bashi, saboda za a watsa kuɗaɗen nan ne da ake bin ƙasa a kawunan mu 'yan ƙasa, ko kuwa a'a, jagororin kawai za a ce su ne za a dora ma wannan nauyin?
Duk da baka da sani haka.
To wannan muna son malamai su yi mana ƙarin bayani, don in aka ce sai mun biya wannan bashi a lahira sannan za mu wuce mu samu tsira, to akwai matsala. Yawwa, kuma idan aka ce su waɗanda suka shugabanci ƙasar nan ne na wannan lokaci za su biya wannan, to I don't think, ina ban tsammanin suna ma da wasu ladaddakin da za su iya biyan wannan basu suka ba.
To
su rinka amfani da nazari da hankali a cikin al'amari.
A ƙarshe, akan mutum maganar ciwo bashin nan, ya menene kake ganin zai yi wa illa ma Najeriya dangane da ciwo bashi?
Illolin da yake ciki wannan bashi shine da in aka anshi bashin, abin da ya kamata ake yi da shi, wanda yake za a ɗauki tsawon lokaci ba a sake waiwayan wannan abun ba. To yau an ce an ci bashi ana gyaran titi, kuma titin nan gashi na ta kashe mutane, kuma ba a gama shi ba. Shekara mai zuwa ma aka zo wani budget din, wani bashin zaka ji an sake cewa da suna wannan abun. To kaga ba biyan buƙata. Ka ci bashi ne, ka zo ka kwakula ƙasa za ka yi gini, ba kai komai ba, sannan kuma bashin nan ya tafi, gashi na kanka. Lokacin da ka motso za ka yi wani abu, kuma wani bashin kake nema. So don haka wannan bashi ba alkhairi ba ne, kuma an ci shi a bisa kuskure. Don kuskure za mu ce an ta ɗiban kuɗin nan an watsa shi ga ministrori da dama, sun je sun yi abin da suka iya, amma babu wani abu na zahiri a ƙasa wanda yake ɗan Najeriya zai gani daga in ka duba wannan kuɗin da aka ce an ansa ko kuɗaɗe da kuma ayyukan da aka yi a ƙasan gaba ɗayanta, babu shi.
Nan to ba ga wannan, mu duba jaridar da Punch ne ta ƙara rawaito labarin batun maganan a ƙin sanya wato hannu na shugaban ƙasa akan maganan dokar zaɓe, wato wanda shi Minista Abubakar Malami, labaran sun an jaridu sun rawaito labari makamantansu daban-daban, inda har ma wani minista yana maganan cewar wato cin fuska ne ko kuma cin mutunci ne ko kuma rashin da'a ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama da cewa akwai wasu a ce sanatoci mutum kusan 70 su rattaba hannu akan cewar lalle lalle tun da shugaban ƙasa ya ƙi yayi dama, akwai dokan da ya ba su dama suna iya, ko da shugaban ƙasa ya fatali da wannan doka din, su suna iya tabbatar da wannan doka din. Idan muka dubi dokar wato a ita dokar wato zaɓe ɗin nan, an jima ana ta tada burza a kanta, wanda kuma ita shugaban kasa ce allambarin da zai iya saka hannu akan wannan dokar ba, ya kawo nashi dalilan. Sannan kuma a ɓangaren talakawa su ma suna ganin cewa ya kamata shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sanya doka akan wannan dokar zaɓe din. Idan muka dubi alfanunta da kuma wasu abubuwanta, misali ya tunda abin ha yanzu yana wuta yana ta rotuwa a tsakanin al'umma, me za ka iya cewa dangane da batun maganan rashin sanya hannu akan dokar zaɓe da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya fatali da shi, sannan kuma 'yan majalisun tare da natija sun dage cewa lalle lalle suna dawowa ma abin da su fara za su tabbatar da wannan doka din ne ba tare da la'akari da abin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ba?
Gaskiya wato a firarrakin da muka yi baya mun taɓa tattaunawa akan wannan batu, wanda ni na ce wannan doka da ake shirin a yi don a ba al'umma dama su zaɓi shugabannin da suke so, suke ra'ayi, kuma suka ga za su yi musu adalci, shine kawai mafita. Amma kaga su ɓangaren gwamnati da ke zartarwa ba sa so, saboda dama su sun tsaya sun yi tufaki, sun gane masu ba su shawarwari da malamansu sun tabbatar musu da cewar muddin suka yarda fa a yi wannan abu, to gaba ɗayansu babu su kenan. Saboda babu su, ai ba demokuraɗiyya ta kawo su ba. Wannan karfa karfa ne ya zo da su da zalunci da kuma duk irin wannan cin hanci da rashawa shine ya kawo su kan kujerunsu da damansu. Kuma abu ne wanda na yi bayani cewa su 'yan majalisun su ma wasunsu ba don Allah suke yin hakan ba, dole ce. Akwai waɗanda suna wa'adi na farko ne suna sha'awan ko kwaɗayin su koma na biyu.
Wanda yake al'ummansu sun riga sun jawo musu kunne cewar muddin fa ba ku yi komai ba, kamar yadda ake kiran ku 'yan anshin shata, mun turo ku ku zo ku yi kuɗi, ku gina gidaje, ku fita Turai da sauransu, to ku tsaya can, kar ku sake dawo mana muddin ba za ku yi irin abin da muke so ba. Yau kuma talaka babu wani abin da yake so a ƙasan nan wanda ya wuce a bar shi ma ya zauna lafiya. Zaman lafiyar nan shine tsaro. An da gaba ɗaya mutane ba su san ma me suke ciki ba, kowa ya gaji da halin da ake. Kana zaune ne baka da garanti wani zai faɗo maka ya zo ya kashe ka, ba komai yake so a ninka ba. Waɗansu kuma suna nan su zo su kwashe ku sai an ba su kuɗi. A ce kana zaune a ce ka kawo naira miliyan 10 ko 20, baka san ina za ka samu ta ka zo ka bayar ba. Kuma azaba ake gallaza maka a dajukan da aka je da kai, an ce an maka turke kamar dabba. So irin wayannan abubuwan ya sa mutane, saboda yanzu waɗanda suka yi ta ihu, suka yi ta hayaniya lokacin banga siyasa da aka yi guguwa ta Buhari, da daman su wasu sun ji raunuka sun mutu ma. Waɗanda suka rage ɗin aka yi ta mashi uzuri shekara 1, 2, 6, babu wani abu a ƙasa. Yanzu su abin ya bi, yanzu sun fi kowa Allah wadai da irin wannan abin da yake faruwa da su, saboda kisa ake musu, wani kisan da babu hankali a ciki.
Ba ka ganin cewar gwamnati tarayya ta yi martani akan haka, ta ce a cikin watanni 17 da ya rage shugaban kasa Muhammadu Buhari zai kawo ƙarshen dukkan matsalolin Najeriya?
Eh to, ai irin wannan abun idan kana Najeriya ka daɗe kana jin irin shi. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari muka yi mai uzuri na farko, ya je ba lafiya, muka yi ta addu'a, muka yi ta yanka, Allah ba shi lafiya, Allah ya shi addu'an bayansa, ya ba shi lafiya, ya dawo bakin aiki. Da bakin shi yake faɗin cewar ai mutane na cewa sun gaji da ganin menene gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ya ce wannan karan ma shanu za su gani. Da faɗin wannan maganar zuwa yanzu ana shekara na uku kenan.
To ba ka ganin
To ko takon ba a gani ba, ba ƙaho ba.
To.
Har yanzu sai ƙara lalacewa abin.
To ranka daɗe, baka ganin shi shugaba ko da yaushe yana tufka ne ana warwara?
Haka yake ai, sai ka ci gaba da tukawan har Allah Ubangiji ya sa ka tsallake. Ai ita rayuwa namu nan na bil'adama muna buƙatar mu naci akan abin da muke na ƙwarai. Ba ana nufin za a same shi ne cikin sauƙi kamar yadda ake nufi ba, a'a, akwai wahaloli da dama. Amma matsalar da yake faruwa, wasu mutane ne sun ƙi gaya mashi gaskiya, sun ƙi barin shi kuma ya yi abin da ya kamata. Su suke juya akalan gwamnatin, abin da suka ga suka tsara mashi shi ake bi. Duka ya faru a nan muna nan ƙasar, 'yan ta'adda suka je suka kashe mutane kusan 70 da wani abu a gonakinsu. Babban jami'i na fadar shugaban kasan ya fito ya ce wai ai laifin mutanen ne, wai ba su yi rijistar noma ba. Wani irin magana ne haka ke ga mutane?
Honorable, mu dawo kan tattaunawar mu da muke batun maganan a rashin sanya hannu na shugaban kasa da ya akan wato shi wannan kudirin zaɓe, wanda har minista na shari'a Abubakar Malami ya fito ya yi batun magana. Shi ma Lai Muhammad an jiyo shi a wata kafa yana batun maganan batun kada 'yan majalisun tarayya su gwaskale, wato su gwaskale shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, su bula masa kasa a ido, kada su juya masa baya. Ba ya kake ganin matukun tasirin shi wannan dokar zaɓe ga su talakawa? Domin yawanci ana ganin su 'yan majalisun nan idan kaga sun dage akan abu, to wannan abun ya shafe su ne, amma duk abin da ya shafi talakawa kuma ba abu ne suka mai da hankali a kansa ba.
Kamar yadda na ce maka, ya zama musu dole ne suke yi, ba suna yi ne don Allah ba su kansu din. Kuma su gwamnatin da ke zartarwa abin nan ba su shirin yi, ba su son su yi. Ai tun da aka ce za a yi, kaga gwamnoni sun rugo a guje sun zo sun faɗi a fada shugaban ƙasa sun ce kar ya kuskure wannan abin, kuma ba zai ba. Da muna da yaƙinin kamar zai iya yi, amma abun ya nuna ga fili ga zahiri shugaban ƙasa ba zai sa hannu a abin ba. Za a yi ta jan kafa ne, ana yaudaran mutane, ana wasu abubuwa, saboda yanzu ne ya rage. Ai an riga an shigo fagen siyasa, zaɓuɓɓuka yanzu abubuwa a gaban gwamnati da an da wannan hutun ƙarshen shekara, abin da za a fuskanta kenan. So don haka ya rage gare su. Wannan abu ne da al'umma suke so, kuma shine zai gyara ƙasan ɓangaren tafarkin demokuraɗiyya, zai tsaftace ta, zai ba da dama ko da yadda abubuwa suka lalace barkatai, amma dai a samu akwai wata hanya guda ɗaya da za a iya bi a samu sauƙi. Kamar tambayan da kai mun farko, menene zan iya nuna gwamnatin nan in ce ta yi? Ni dai ban gani ba.
Kwata-kwata?
A'a, ban gani ba.
To a Najeriya kuma kake?
Gaba ɗaya a Najeriya nake ne, ban taɓa, ba na zuwa ko ina.
Ba a gani cewa wani zai ji, zai ga kamar adawa kake.
Shugaban ƙasar nan ya ce zai duk shekara zai gina refinery kowane a shekara guda ɗaya.
To wannan Saboda
shekara 4 nan zai gina. To wanda muke da su a ƙasa har yanzu ba a gyara su ba, ba su aiki.
Su ai babu kuɗi ne a ƙasar.
Babu kuɗi, duk ina kuɗin da aka ɗebo bashi na.
An sanya su a wasu manyan ayyuka da aka ce.
Kamar wani iri?
Yanzu misali, an fitar da wasu kuɗaɗe na Anchor Borrowers, aka ce za a taimaki manoma, kuma kuɗin nan da yawa wasu manoma sun amfana da
A ina ake yin noma?
Fitar da kuɗi ta fannin siyo abubuwan da suka shafi tsaro.
Hajiya, Hajiya, wannan tsaron da kike magana hanya ce ta fitar da kuɗi kawai a ƙasar nan.
Kayan aiki.
Ta yaya?
Saboda me? Ba su shirya aikin tsaron ba.
Tun da ka bijiro da tun maganin tsaro ɗin nan, mu shiga batun maganin tsaron gadan-gadan. Idan muka dubi jihar Zamfara da yanzu haka wasu ƙauyuka da jihar Sokoto, duka akwai wasu ƙauyuka musamman a jihar Zamfara din da suka gudu.
Mazauna garin
Yana da ƙarƙashin kulawar 'yan ta'adda kawai.
To waɗannan yankuna ɗin, sannan kuma idan ka kalli tun daga farkon shekarar nan zuwa yanzu, kusan hare-haren 'yan bindiga ya karu, wanda a koda a jiya da shekaran jiya ma mun samu wani labari daga nan birnin Zaria, wato a nan wato jihar Kaduna a can Zaria, wato a wasu 'yan ta'adda sun shiga gida-gida suna kama wasu, suna yin garkuwa da su, suka tafi da su. Sannan kuma a lokaci guda mun ji cewa a lokacin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kai ziyara jihar ta Borno a can Maiduguri, kafin zuwansa wasu 'yan bindiga da ake keta zaton 'yan ƙungiyar ISWAP ne suka yi wa shi mai wato shugaban kasa lale marhabin, suka yi masa tarba da wasu nakiyoyi, inda aka samu salwantar wasu mutane, wanda shugaban kasa an ji a jawabinsa yana maganar cewar insha Allah rabbi, yana maganar cewar ƙarshen Boko Haram ta zo, wanda ya bada misalai da inda ya arewa maso yammacin Najeriya inda ya fito kenan da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan matsalar tsaro ɗin nan, kullum cewa ake an ba da odan a siyo makaman yaƙi, an siyo jiragen yaƙi masu sarrafa kansu, an siyo makamai. Ya kake kallon batun taɓarɓarewar tsaro a Najeriya?
To abun ne masu tsaron, kamar yadda na faɗi da farko, mu dai mun san muna da jami'an tsaro waɗanda sun yi bajinta baya. Mun sani ƙasashen da suke zagaye da mu Afirka, Najeriya ta kai musu ɗauki, ta kawo zaman lafiya, ta nuna ƙarfin soji da ɗan sanda. Kowa ya san muna da wannan menene quality din. To amma a wannan lokaci ne abin ya lalace. Kuma yadda ya lalace, kamar yadda muka ce, daga shugabanci ne na tsaron, yadda kuɗi ya zo ya shiga cikin al'amarin tsaron nan. Kuɗi ake saki ba adadi, ba wanda ya san ma me ake bayarwa, sai abin da ga dama aka fitar da sunan tsaro. Shi a ma'aikacin tsaron da yake bakin fama yana kuka babu kulawa. Gashi ana kashe 'yan uwansa a gabansa, ana nan babu makamin da zai riƙe ya amfani da shi don yaƙi 'yan ta'addan nan. Kana gani da idanun ɗan ta'adda ya riƙe makamin da kai baka taɓa taɓa shi ba shekarun da kai a gidan soja, baka ma taɓa shi ba da hannunka, amma shi yake riƙe da shi, kuma ka tabbatar da ya sako muku illa zai muku shi. So wannan shine abin da muke ta fuskanta. An ce an ba da kwangilan kawo makaman nan, an kawo makaman nan har da jirage, an ce su a duk an zo an jibge su, amma ba za su yi aiki ba sai kotu ta tabbatar da mutanen nan 'yan ta'adda ne. To mutanen nan an tabbatar 'yan ta'adda ne, a ɗebo makaman nan a zuwa aiki da su kamar yadda ya kamata. Ba a yi haka ba. Sorry. Kuma a shi ɓangaren wannan tsaro abu ne wanda nake gaya maka cewa in kana bin hanyar Kaduna zuwa Katsina ɗin nan, tsaron kana jin shi ne a baki, babu shi. Lokacin da tsaro ke tashi, lokacin da 'yan ta'adda suka yi samame, suka zo suka ɗebi mutane ko suka raunata mutane, a lokacin sun tafi, sai ka ga ma'aikata an zo an jibge su a wajen. Su ma ka ba su kwana 7 za ka daina ganin kowa a cikinsu. To irin tsaron da mu muke gani kenan a bisa hanyoyin nan. Amma kamar irin ƙauyukan da ke Katsina da sauran wurare, Zamfara, kake ji tsaro tsaro, ni da kai muna Abuja ne muna faɗi kamar yadda, amma babu shi. Don sati 2 da ya wuce na je Katsina, na je har Kankara Local Government, na je na ga abin da duk rigiman da kake ji ana cewa Kankara Local Government ta yi ƙaurin suna, ga shi ga wannan zone ne nasu guda, amma babu wani jami'in tsaro, ba shi ba labarinsa. Na bar Zaria har na kai Kankara Local Government, ban yi gate ɗin ɗan sanda kwara ɗaya ba, babu shi bisa hanya.
Kuma sannan can ɗin ma da matsalar take, baka ganin sojoji na patrol suna shiga suna fita, babu. Za ka ga yan kwarori guda uku huɗu suna zaune gindin bishiya, wanda lokacin za su tashi su yi aikin. To tsaron da ake cewa babu, akwai ƙarancin ma'aikatan, sannan akwai ƙarancin kulawa da su ma'aikatan ma. Ba za su saki jiki su yi aikin da ya kamata ba. Kuma ita gwamnatin ta gagara, ta gaza, ta nuna gazawanta. Abu ne kowa mutum ajizi ne, kowa yana da nashi na kasu. Tun da Allah ya jarabce su wannan abun ba za su iya ba, su tuntuɓi gwamnatocin da suka shuɗe, jami'an tsaron da suka yi bajinta, a kirawo su, a ba su dama su ba da shawarwari. Yanzu ne ya kamata ni mu ceto rayukanmu gaba ɗaya, saboda yanzu yana kan talaka ne, daga ya wuce wa kan wa zai zo, kuɗin zai zo gare ku. So ku nemi solution. Amma ana ta maganar tsaro kullum, ana babu wani abin da yake. Yau za ka ji an kama, ga yana a YouTube ana ta talla, an kama wannan da ammunition guda kaza ya fito Niger, an kama su, su ne nan, ba abin da ya ƙara ji.
Shi ke ganin gwamnati tarayya tana iya ƙoƙarinta domin shawo kan wannan abun, abun ne yake so ya fi ƙarfinta.
To dama Obasanjo ya faɗi, wanda yake da dama mutanenmu nan muna ta kusau da sauransu. Idan mutum ya faɗi gaskiya, shi ma yana da nashi kurakuran, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka la'anta arewacin ƙasan. Amma a yanzu a zahiri ya fito na nuna ma al'umma fa kar mu cika zurfafa ma'ana amannan mu kamar hope akan wannan gwamnati, don babu abin da dubarun ya ƙare mata. Yauwa, dole mu musu uzuri, mu taya su da addu'a dan lokacin nan da ya rage, watannin nan, mu ta musu addu'a Allah Ubangiji ya taimake su, domin abin ya ƙazanta, ya lalace. Babu wani makama da ya rage ma gwamnatin nan ta ɓangaren tsaro, babu shi. A Najeriya ne kake ganin dan ta'addan da ke kashe mutane ana mishi waƙa, ba wani abin da ake. Wato har ya zo ma yanzu yana burge al'umma, waƙa sosai ake. Mutumin nan ya tara jama'a, ya ce yana yin wani maulidi, taron shi na maulidi, aka zazzo da dama, kowa ya san haka. Waɗanda ma ba su zo ba, ya ji ana rufe musu masallatai. Su kaga ba wani ɓoyayyen mutum ba ne shi. To don me za a ce a ƙasar nan har akwai wani mutum ba ƙauye irin wannan, shi ne wai ya gagari gwamnatin ƙasa, ba abin da za a iya yi da shi sai dai kawai ya zo ya abin da yake so, ya ba su umarni. Kaji suna cewa sai sun ga gate ɗin 'yan sanda ko sojoji su fatattake su, su hau mambarin su, su yi aikin su awa 3 4 su gama. Duk ga ya jiragen sojoji nan jirge, ba kullum kuɗin mai ake fidda ko ba su motsa ba, amma ba za su iya tasowa su zo su kakkashe su a wajen nan ba. Ya gama abin da zai hau babur ya tafi.
Kullum dai ana
Kullum haka ake, kullum haka ake. Amma mu muna fatan alkhairi, muna ma ƙasar nan fatan alkhairi, domin muna kishin ƙasar nan, muna son Allah ya taimake mu. Wannan alƙunutu da ake yi abu ne mai amfani. Aka ce wasu ƙungiyar Izala ta yi yunkurin a yi ta raba hudubobi na alƙunutu kowane masallacin Juma'a a yi, amma kamar gwamnatin tarayya ma ta hana su. To sai su gaya musu cewa a'a, ba za mu yi akan ku gwamnati ba ne, kawai kan 'yan ta'adda. In dai ba wani alliance ba ne tsakanin gwamnatin da 'yan ta'adda, sai su bari a yi ma 'yan ta'adda. Alƙunutun kala biyu ne. Gwamnatin shugaba Goodluck ai mun yi ta alƙunutu ai, saboda matsaloli da ke fuskanta. Allah ya anshi addu'o'in mu har cikin azumi, kuma ya kauda mana shi, ya kawo mana shugaba Muhammadu Buhari. To yanzu mu tunda akwai son zuciya ga wasu abubuwa da ba zai bari mu ce gwamnatin ba ma Allah ya kauda ta, a'a, ya bar gwamnatin amma ya kauda mana 'yan ta'adda. Sai a gyara rubutun a ce a'a, za a yi alƙunutu amma fa kan 'yan ta'adda kawai, ba gwamnati ba. A ƙyale gwamnati ta ci gaba, amma 'yan ta'adda ya musu alƙunutu.
To daga ƙarshe, misali, kafin mu je hutun rabin lokaci da muna da wasu 'yan mintuna kaɗan.
Na'am.
Me mutanen ƙasa za su yi, wacce gudunmawa za su bayar domin shawo kan matsalar tsaro?
Wallahi addu'o'i su ne gudunmuwa na farko. Kowane ɗan ƙasa ya dage kuma ya kyautata mu'amalan shi da ubangijinsa. Abubuwan da ake yi a doron ƙasan, abin ya ƙazanta, ya ɓaci, su ma suna da nasaba da wannan matsalolin da ake ciki. Jarabawa ne ai, Allah ya jarabce mu. Wasu sun ce Buhari ko ba alheri ba ne, Allah ya ba su, kuma ya ba su. Sun gani an rasa rayuka ba adadi fiye da kima a ƙasar nan. Amma yau gashi nan idan ka bullo labarin corona, sun mai da hankali gaba ɗayansu akan maganan corona, sun manta da ake zuwa ana kashe bayan Allah ya ƙarfi, yunwa na kashe bayan Allah.
Ba shi ba ne damuwarsu. A'a, wannan corona, tunda suke hawa jirgi su je ƙasashen waje, an yi musu takunkumi, an hana su shige da fice, to abin yana damun su. Kullum gashi nan ana ta yawo, allura ana ba da kyauta, ana ta sa takunkumi da sauransu, ba don komai ba saboda ya fi kusa da su. Wannan suna da tsaro, bai dame su ba. In za su je Kaduna, jirgin sama za su hau su sauka inda suke. So shine kawai abin da yake muke son in ba mutanen ƙasa shawara, mu dage da addu'a. Ƙasar nan ƙasar mu ne, mu irin mu ba inda za mu je. In ta lalace a nan, sai dai gawa mu za ɗauka.
Subhana.
Ba wani wajen da za mu je. Yawwa, amma Hajiya, mu zaki ce?
Daga ƙarshe kuma, wato shawara ga gwamnonin jiha, tun da kaga tsaro bai rataya kan shugaba kaɗai ba ne ba. Koyaushe aka taso da maganar tsaro sai a ce shugaba, shugaba, shugaba. Wani kira za ka yi ga gwamnonin jiha, musamman jihohin da abin ya fi shafa?
Gaskiya ne, gwamnonin jiha suna ƙoƙari iya ƙoƙari. Wasu jihohin suna ƙoƙari ɓangaren tsaro da ma wasu bangarori, kuma su ji tsoron Allah. Irin wannan dama da suka samu, wannan gwamnati ta ba su fawa, ko kuma demokaradiyya ne ta ba su fawa, suka zama wasu abu daban, to su tuna cewar wata rana zai zama ba su ba ne akan wannan kujera, kuma su duba al'umman nan. Ko wasu ba su zaɓe su ba, ba su yi su ba, wasu sun zaɓe su. Su duba su gani, ba abin da kake samu ba ko kake ɗiba. A'a, yanzu shi talaka so yake yi a taimake shi ya samu ya zauna ya iya bacci da idanuwan shi biyu, ya ɗan je gona ya samu ya noma abin da zai ci ko ba yawa, hankalin shi kwance. To wannan shine damuwar talaka. Baya dragging da gwamnoni akan abin da suke ɗiba ko wani abu. A'a, kawai a dai zauna lafiya shi yanzu ake buƙata. Kuma da su ba sa son a yi ma talaka abin da yake so shi yanzu, wannan shine kalubalen da yake tare da su, don an shigo shekaran siyasa, kuma shugaban kasa an kawo mai a rubuce, idan bai saka hannu ba ya bi shawarwarin gwamnoninsa da ministocinsa, to su ma 'yan majalisa suna da wannan power da za a yi. Kuma idan suka bi wannan power suka aiwatar da shi kamar yadda yake, to gazawa ce babba, ta shiga record, ta shiga cikin wani kundi na tarihin siyasar. Shi da aka ce mai gaskiya ne, mai bin doka ne da oda, mai bin waye yadda ya kamata, to ga shi yanzu ya bijire. Wannan shine shawarar da muke ba gwamnati, su yadda a yi wannan doka. Mutane ne suka ce a bar su su zaɓi wanda suke so, ku daina zaɓa musu mutane, ku bar su.
To amma ba za ka yi la'akari da shi abin da shugaban ƙasa ya rubuta a wasiƙarsa da ake majalisa ba?
Ya rubuta ya aika wajen majalisa?
Eh, akan batun wannan kin sanya hannu da ya yi.
Ai kin shi nashi ne ai.
Eh, amma ya fara dalilai nashi a rubuce.
To dalilan kuma bai yi daidai da tunaninsu ba su 'yan majalisun. Suka ce a'a, duk da dalilan da ka ba da, mai girma shugaban kasa, ka yi haƙuri a yi ma al'umman nan, tunda dai ba wani abin da ya nema talakan ƙasan nan muka yi mashi a tsawon shekarun nan. Duk abin da ya nema ba ma yi, tsaro ba ma ba shi, babu lafiya kyauta, babu makaranta kyauta, ba komai babu shi. Amma yanzu ya ce a bar shi ma ya fito ya sha rana, amma dai ya zaɓi wanda yake so. To me zai hana ku mishi wannan? Sai ka haƙura da duk abubuwan da kake
Cikin dalilai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fari, ya yi maganan batun waton rashin tsaro. Daga cikin abin da ya yi maganan kenan.
To amma dai shi kan shi zaɓen da ake yi na delegate din, shi ma ana ba da tsaron. Da ni da kai kake gani a Anambra ko a Osun ana kai soja ko dan sanda mutum 30,000, wanda gaba ɗaya Borno State babu ma'aikata kamar su, don su je su kare wannan zaɓen da za a yi na rana guda. So kaga abin da aka so ana ba shi tsaron ai. Yawwa, kuma ba wani abu ba ne, al'umma ne za su zo kowa da kowa a tare bakin makaranta a ja layi, wannan ya tsaya can, wannan ya tsaya nan, wanda kake so ka bi layin shi, a ƙirga ku a take a wajen, a ce ba wani bata lokaci.
Kowa ya tafi abin.
Shikenan, ba wani bata lokaci, ba wani kashe kuɗi. Kuɗin da INEC ke cewa za ta kashe wannan, in ma aka ce na delegate, gashi nan kana gani an ce za a zaɓi a Bayelsa ne ko a Port Harcourt, sai an ɗebi jirage ana ɗiban delegate su je manya-manyan hotel, an kama an kulle su a ciki, dalolin kuɗi ake ba su duka. Amma wannan ba inda za ka je, a inda kake a gundumar kama a nan wajen za a yi zaɓen, shikenan. To kuɗin da za ka kashe a cikin shi.
So wannan haka yake. Honorable, ina ganin za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa tare da shi Honorable Ibrahim Garba Tilon, wato wanda yake dan siyasa kuma dan kasuwa mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda shi ne yau ke mana sharhi akan wato labaran da muka karanta muku daga wasu jaridu da suka fito a wannan safiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. A yanzu kan za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin kai tsaye, ku bugo domin faɗan albarkacin bakin ku da kuma bayyana naku ra'ayin game da wasu labarai da suka ja hankalinku. A yanzu kan kafin nan a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da inganta.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kafin mu tafi wato muna tare da bakonmu inda ya mana sharhi akan manyan kanun jaridunmu da muka karanto na safiyar yau, inda yanzu kuwa lokacin da za mu buɗe layi domin kuma ku shigo a dama da ku. Barkanmu da dawowa. Barka ranka daɗe.
To barkan mu da dawa masu kallon mu. Kafin mu tafi dai mun yi sharhi akan wasu muhimman labarai, alabashi mun tawo batun da shafi maganan kasafin kuɗi, batun maganan ciwo bashi, sannan kuma mun yi magana abin shafi harka na wato gyaran kudirin dokar zaɓe, sannan kuma mun gargaro da shirin abin shafi hakan wato harkan tsaro da muka yi, inda shi wato bakon namu Honorable Ibrahim Garba Tilon ya kawo wasu ababe da yawa wanda yake ganin cewar ga abin da ya kamata a yi, ga kuma ta inda aka samu matsala da kuma inda za a gyara. To yanzu kan lokaci yayi da za mu ba ku dama domin ku shigo akan lambar da take kan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa shirin kai tsaye. Ga kiranmu na farko. To assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da asuba.
To da muke tare kuma daga ina?
A da fatan kun tashi lafiya. Suna na Baban Gida Daura daga Sokoro.
To mutane a Sokoro, barka da shigowa tare da fatan an waye gari lafiya.
Alhamdulillah. Ina wan baban bako barka da zuwa, da fatan Allah ya da shi gida lafiya.
Amin sun mami. Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa na akan abu guda uku da kuka tattauna. Na ɗaya, magana cin bashi.
To.
Gwamnatin Buhari da ta zo, abin da take tunani ya fi ƙarfinta.
Yawwa.
Kuma mu har ga Allah talakan arewa muka zaɓi Buhari, amma a yau ɗan arewa in aka ce mai Buhari, wallahi har firgita yake.
Subhana.
Ko da Tashin hankali, ni ɗan Daura ne, ni na zaɓi Buhari tun 2002 nake tare da Buhari. Na biyu, rashin tsaron nan da ake fama da shi, wallahi tallahi gwamnati ba ta ga damar yaƙar waɗannan ɗan ta'addan da suka addabi mutane a arewa ba. Har za a yaki waɗannan mutane rana ɗaya zuwa sati guda kaji babu labarinsu. Saboda kowa yana samun abin da ya samu tsakaninsu da su da manya, kowa yana amfana da wannan abin da ake.
Na'am.
Na uku shi shine maganar zaɓe. Ko Buhari ya sa hannu ko kar ya sa hannu, an sha mu ta wuce.
To.
Mu kuma mun yi alkawari bana ba Kirista, ba Musulmi, ba Inyamuri, ba Bahaushe, ba Bayarabe. Za mu taru da yarda bi izinin lahi ƙasar nan za ta gyaru, za mu kawo mutum na gari.
To Allah ya sa.
Gwamnatin Buhari ta yadda ko kar ta yadda, zaɓe da nuna. Dama dai su sun yi mulkin su sun gama, ba za su dawo ba. Domin akwai abu guda biyu. Ministan shari'a ɗan arewa ne, chief judge ɗan arewa ne. Tun da ake kama mutanen nan da ake kama su da laifuffuka, wa aka taɓa kai a kotu aka ce yau ga an yanke mai hukunci na shekara 1 a prison? Wanda aka taɓa kama, kullum ministan shari'a nan yana wa mutane farfaganda, har ya fito cewa 'yan majalisa ba sa ba da haɗin kai ba su. Akwai 'yan majalisa da suka taɓa ba shugaban ƙasa haɗin kai irin na wannan lokaci?
Gaskiya.
Da abin da Buhari ya requesting a 'yan majalisa once sun riga sun sa hannu. Saboda busirar rasta ɗin da suke masu mun sani, muna ganin su kullum, muna bibiyar duniyar da labarai, muna kallo.
Ka ce ka yi maganar transaction, ka yi maganar transaction, ya kake nufi da transaction tsakanin shugaban kasa da 'yan majalisu?
Ba ɗan majalis akwai, babu lokacin da Buhari zai zo ya nemi wani abu ko ciyo bashi ko yin wani abu ko ya kawo musu minista, ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne, ko wani darakta, ba su yarda da shi ba, sai sun sa hannu, eh ranka da ya shi ke.
Na haka ke nufi, na'am. To muna sauraron.
Ƙwarai da gaske. Abin da nake magana ke. Ni ɗan Daura ne, cikakken ɗan Daura.
Na'am, to.
Abin da mu ba mu sani ba, tsakanin, na sha gaya maka Malam Abdul Fatai, tsakanin Multara da Daura, in ka ce za ka Daura sai ka kashe kuɗi akan hanya ne gwab, sai ya kashe kuɗi sama da 2,000, ₦50, 100, 200. Ma'aikata suna nan a zuba, kawai da ka je kuɗi za ka mika musu ka wuce.
Kwarai da gaske, na'am.
Akan buhu shinkafa dai Buhari zai bar Daura ya ce 'yan Daura duk wanda ya sumo garin shinkafa aka kashe shi ban ruwana.
To muna godiya Malam Aliyu daga Asokoro a nan babban birnin tarayya.
Mai da bako da lafiya kuma Allah muku albarka.
To amin, muna godiya. Allah ba zumunci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da muke tare kuma daga ina?
Masha Allah, kuna tare da Bilyamin Usman Diga daga nan Adamawa State.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Yawwa, ina mawar na barka da safiya.
Yawwa.
Yawwa, ina so in magana akan abu a gurguje. Na farko ina so in yi magana da mu masu kallo da kuma kiraye-kiraye akan dan Allah game da kira.
Na'am.
A tsarin gidan talabijin nan ko kuma tsarin kafan yada labari, ba a kira domin cin zarafin mutum ko zagi ko kira suna da sauransu.
Na'am.
Na biyu kuma ina son yi magana akan maganan tsaro.
To.
Maganar tsaro da gaskiya sai dai addu'a kamar yadda sauran yake faɗa. To sannan an tashi za a yi addu'a kuma gwamnati ta ce za ta hara da sauransu. To mu 'yan Najeriya ba mu gane ba. Wai shugaban wanda ka ya zo zai mulke mu da ko ba a yi sha da ne kawai ya tafi ko ka gane wa ba.
To lalle ka sai ku ta lalubo bakin garin ko yawo gano shi.
Fahimta haka. To sannan kuma abu na uku wanda suke so na
Muna tare da kai.
Eh, kace to na'am, abu na uku abin da nake so in faɗa ga shi ne zaɓe kuma Kuma maganan bashi ne a ina farwa maganan bashi.
Na ce To muna tare dai.
Eh, yawa, to maganan bashi nan, ni da gaskiya ni dan Najeriya ne, amma ni wallahi ba a bi na naira 200,000 da.
Wa ya gaya maka?
A'a.
To.
Ni kam ni a'a, ni kam a'a, ba a bi na.
Ga wutar lantarki nan kana sha, sannan kuma.
Sunana ni Bilyaminu, ba a karɓar bashi da sunana.
To.
A'a, wannan duka yana nan a cikin Najeriya. Yadda tsari za a yi, yadda za a yi jadawalin tsari, yadda wutar lantarki za ta ba Najeriya wuta akwai, ba wai babu ba. A nan gwamnati ya faɗa akan cewa a nan Mambila ministan da aka ba da kuɗi akan maganar wutar lantarki da aka cire shi, da aka zo a magana duka a rubuce ne kawai a baki.
To muna godiya, Malam Bilyaminu daga jihar Adamawa.
Masha Allah.
Yawa, to ina ganin watakila ko bashi bai sai gasa wani
Shi bai da ana bin shi ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Tare da fatan za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Yakubu Isiya da Gumel, jihar Jigawa.
To barka da shigowa mutanen Gumel, kwana da yawa.
Alhamdulillah, ya aiki.
To mun gode Allah, ya naku, an waye gari lafiya a sanyi?
Ina babban bako barkar zuwa.
To muna godiya, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ni gudunmuwa ta, zan yi magana ne akan wannan doka ta primary election. Gaskiya kai 95 na talakawan Najeriya suna da buƙatar a sa wannan dokar hannu.
To.
Saboda kama yadda gwamnoni suke yi na naɗa su ba wanda mutane suke so ba. Dukkan ka mutuncinka, duk kwarjininka, don muhibbar da Allah ma, wallahi idan dole ba san kai Allah kai takara. Ko ka tantance ko mutane suna son ka.
Na'am.
Amma mu abin da muke gani, yan majalisa, idan har shugaban kasa bai sa doka hannu ba, dole su taimaki talakawan Najeriya kuma su taimaki kansu, dan yawa yawan su ba su da tikitin takara a 2023. Gwamnonin su ba za su ba su takara ba, amma mu talakawa muna da sha'awar ko muna son a zo a sawa dokar hannu ta zama doka, su su mai ta doka, don mu sami zaɓar wanda muke so, don mu sami shugabanci na gari a Najeriya. Mutuƙar za a naɗa wa mutum amma ƙarfa ƙarfa da ƙarfi a ce ka zaɓe ko baka zaɓe ba ka zaɓe.
Na'am.
Wani mutum ɗaya duk a jihar ya zaɓa mutum. To shi ne wannan gudunmuwar da nake so in ba da Allah da Annabi, don masu abin masu yi suna jin mu ko suna sanan mu, su taimaka mana su samu abin da muke so mu talaka.
Na'am, to muna godiya. To Allah ba zumunci. Saboda lokaci ina ganin za mu ɗauki kira guda biyu, alabashi mu ba bakon namu dama domin ya mana shirya akan waɗannan kiraye-kiraye. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To
Kira da Taraba, suna na Manu Muhammadu.
To barka da shigowa cikin shirin namu na sharhin jaridu. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Yawwa, magana ne kun na zo na samu shirin ya kusan kaya magana mutumin garin su Buhari da magana da yake faɗa.
Eh, dan Katsina mazaunin Abuja.
Yawwa, to ita da ya bata fa magana issue na security tun lokacin baban gida. Niger Delta suna ta fama har zuwa kan Sani Abacha, zuwa kan Yar'Adua, zuwa maganan Boko Haram. To Buhari a shekara 8 zai iya gama wannan da daƙile wannan abun da ake, akwai gaskiya al'amari.
Ta.
Saboda aka mu koma bayan mu tunani, mu ba yara ba ne, ya zo ya faɗi ra'ayi sa, ni ma ina faɗa na ra'ayi, amma mu ba yara ba ne, ni ɗan Taraba ne, na san abin da yake faruwa.
Maiduguri da ya shafe mu a gefen Adamawa ne da mun gani. Amma kada ka zo ka faɗi ra'ayi ka so zuciyanka ka kuje mutum abin da yanzu ko ya ka ba mulki ƙasar nan da zai iya tafi kan kwatan abin da Buhari ya yi ba. Mun kama kanmu gaskiya.
To ai ka sa an ce ra'ayi hannun riga. Ra'ayin sai ya faɗa.
Da nashi.
Ya za a ya faɗi ra'ayinsa za a yadda. To saboda haka ina so da ga masa ya koma ya yi nazari. Yan Buhari suna gari ɗaya, Buhari bai ba shi buhun shinkafa ba, Buhari bai ba shi nama Kirsimeti ko naman sallah ba, kada ya zo ya ke kujewa ba, ya jira Buhari ya ba wani ɗan uwansa can. Mu kuna bayan Buhari 100%. Ko yau jaki ne Buhari ya fitar yake shi ne ɗan takarar shugaban ƙasar da za mu zaɓe.
A ra'ayinka?
Eh, a ra'ayina.
Yawwa, to ina godiya.
Eh, yawwa.
To ina godiya. To ina ganin za mu daki kira na kusa da na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Ado alaikum salam.
Tare da fatan za a rage sauti akwatin talabijin. A rage sauti akwatin talabijin kafin nan, ba ma ji da kyau.
Na rage, na rage.
Yawwa, to da wa muke tare daga ina?
Kuna tare da Garba Abdullahi ne daga nan Taraba State.
To a gurguje, kai ne kira na kusa da na ƙarshe.
Eh, ni muke kira batun maganar zaɓe ɗin nan na primary election. Gwamnonin nan gaba ɗaya na Najeriya wallahi sun yi wa sanatoci fintinkau. Sun kawo mutane su ne suka kakkafa a cikin executive party gaba ɗaya, waɗanda sanatocin nan ko sun dawo nema sun yi wa sai sun dace kan su samu matsayi a gwamnati mai komawa.
To fa.
Domin duk wani candidate da ka kawo, ko da chairman na party ne ko youth leader ko kuma leader, ya ƙarƙashin gwamnati take. Waɗanda talakawa ya kamata a bar su su kawo domin a ci gaba da zaɓe na gaskiya da adalci, duk an toshe an matse su, sai wanda ya an supportive da gwamnati shi ne zai samu wannan daman shiga cikin executive, ko a APC ne ko a PDP ne. Kuma ya kamata mu talakawan Najeriya mu gamsu da ire-iren waɗannan tafiyan. Gwamna kawai za a ɗauko shi from nowhere, za a kawo executive da suke nan da ke amsa PDP ne ko kuma amsan APC ne, sai a tilasta musu kawai shi za a zaba kuma shi za a ba mulki. Idan sanatoci sun ce ba za su yi wani abu a kan wannan tafiyan ba, to wannan saura nasu dama mu ba gwamnati muke ba, mu talakawa wahala muke fama. In sun ce sun bar masu sai primaries, to sun taimaki kansu da kansu. In ba su bar masu sai primary ba, to su ne suke ciki dama, su suka ɗanɗana, su suka san daɗinta. Mu kan haza wata mu talakawa ne.
To mun gode.
Kuma za su yi don talakan din, to ya kamata su yi wani abu a kai.
To muna godiya.
Gashi lokaci na ta hararen mu, Abdul Fatah.
To ga kira na ƙarshe a cikin shirin.
Mana da fata.
To barka dai.
A baban ne Daura wanda ya sake da.
To malam Baban, da fatan ka shigo da wani abu, ba martani za ka mayar ba.
Wallahi tallahi na fi shi kusa da Buhari.
Eh, abin nufi na ce ba martani za ka mayar ba ka.
Buhari, amma gaskiya ɗaya ce.
To muna godiya. Da kai da shi kowa ra'ayin su yake faɗa, duka 'yan Najeriya. Na'am.
Ya tambayi waye ne a Daura, wane ne baban gida Daura. Ni ina na a Sokoto ne, zo same ni in gaya mai waye Buhari.
To shi yanzu mun gane, shi ma ra'ayinsa ya faɗa, kai ma ra'ayin ka faɗa, tare da fatan duka kowa zai mai da ku.
Sai magana gaskiya, na ci fatan talakan arewa wahala muke sha.
To wannan kai ma ra'ayin ka faɗa, shi ma ra'ayinsa ya faɗa.
Duk wata 2 za a bani buhun shinkafa, ya ishe da alhamdulillah.
To muna godiya, malam Baban Gida Daura. A to
Ake ra'ayi saɓanin hankali.
To tare da fatan dai masu kallo za ku ringa yin haƙuri, idan wani ya kira kada ya mai da martani ko kuma ya yi wani abu akan kiran wani. Duka dai abin kowa yana bayyana ra'ayinsa ne, kuma muna ƙara jan hankalin masu kallon mu, duk wanda zai bugo ya bugo ne ya faɗi ra'ayinsa ba tare da cin zarafin wani ko kuma wannan ba, kamar yadda wato ita aikin jarida sashi na 14 da 13 da 14 suka bada damar faɗin albarkacin baki, tare da fatan za mu ringa kiyayewa. Wannan kenan. Ranka daɗe, a gurguje muna da minti 1 ko 2, me za ka iya cewa dangane da yadda kira-kira da muke da suka shigo mana?
To gaskiya al'umma sun kira sun ba da gudunmuwa mai matuƙar muhimmanci, kamar shi wannan ɗan Daura da ya fito ya ce gaskiya ɗaya ce.
To kaga shi yana da kusanci da shugaba Muhammadu Buhari, kuma yana ganin abubuwan da yake faruwa a zahiri. In yi shiru bai faɗi ma al'umma cewar ga halin da ake ciki ba, to bai taimaki al'umma ba. Kamar yadda muke ganin ko muke zargin su makaraban gwamnatin ba sa gaya mai gaskiya, ba sa gaya mai abin da ya dace. Shi kuma nan da ya fito, shi ma yana ƙoƙari ya ce Daga Taraba, cewar Muhammadu Buhari suna tare da shi ko jaki ya ciro.
Daga Taraba.
To kaga wannan ba magana ne na da ya kamata hankali ya ɗauka ba. Ni irin nawa ɓangaren kenan.
Amma dai ra'ayinsa ya faɗa.
Ra'ayinsa ne to, amma ai
Mutane ya yi magana ya ce matsalar tsaro ya daɗe.
Ya daɗe, ba yanzu ba. Yawwa, maganar tsaro
Ka lura da maganarsa da na cewar ko jaki, ma'ana idan komin munin wanda zai fito da duk abin da ma'ana ya nuna maka munin abin, shi yasa ya bayyana.
Yasa ya kawo jaki Yawwa, amma ɓangaren tsaro da ya kawo misalai cewar gwamnatoci da suka wuce kowanne yana da
a ciki. nashi
Kuma shi ba zai iya cikin ɗan shekarun na ce ya kawar da duka matsalolin ba.
wannan kuma Gaskiya ne ya kawo, don tun Obasanjo an samu tsaro, kamar yadda ya ce Abacha da sauransu, Umaru din, yawwa, duka an samu matsala na tsaro, amma abin bai munana ya kazance kamar wannan lokacin ba. Kowanne akwai shi, ya zo ya samu wasu, to wanda suka ƙaru akan wasu sun yi yawa. Ba ma na gana da ake magana ba yanzu, sabbin da suke bullowa yanzu su ne ake nema ya za a yi maganin su. Kuma wannan kamar yadda na ce, ƙasar nan addu'a take da buƙata. Mu dage mu ta addu'a har Allah Ubangiji ya tausaya mana ya anshi addu'o'inmu. Akwai bayan Allah na ƙwarai a cikinmu, so Allah in ya ansa shi kenan.
Turan kai dai muna godiya da lokacin ka da ka ba da fatan za mu samu dama idan muka wani lokaci muka gayyace ka raka
Insha Allah, duk lokacin da
Mun gode.
To Faiza, yana ganin mun kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan safiya, sai kuma gobe.
Gobe idan Allah ya kai mu.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na sharhin jaridu da ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka tattauna tare da kawo muku wasu muhimman labarai daga wasu manyan jaridu tare da shi bakon namu yi mana fashin baki, Honorable Ibrahim Garba, wato Tilon. Sunana Abdulfatah Sunan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Muke fa muku fatan ku tara da mu wato a wato gobe idan Allah ya kai da misalin ƙarfe 9 domin kallon wani sabon shirin.
Fa'iza Yakubu Ali.
Muke muku fatan a wani cikin koshin lafiya.